To ci gaban bayani yadda ya kamata jama'a shine kamar yadda muka faɗa cewa yadda 'yan bida'a suke faɗa cewa Ahlus sunna ba sa son zikiri, wannan ba gaskiya ba ne. Zikirin bid'a ne ba masu. Kamar yadda za mu ji Allah yana faɗi a cikin suratul Ahzab, Allah madaukakin sarki yana cewa innal muslimina, sai ce wal muslimati, wal mu'minina wal mu'minati, sai ce wal qanitina was sadiqina was sadiqati, sai ce was sabirina was sabirati, wal khashi'ina wal khashi'ati, wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati, was sa'imina was sa'imati, wal hafizina li furujahum wal hafizati, wadh-dhakirina Allaha kathiran wadh-dhakirati, sai ce a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah subhanahu wa ta'ala da ya tashi ambato musulmai mutanen kirki, sai da ya fara a ce lalle innal muslimina, lalle musulmai maza, wal muslimati, musulmai mata, wal mu'minina, da mu'minai maza, wal mu'minati, da mu'minai mata. Haka nan har sai da ya taho wajen wadh-dhakirina Allah kathira, da masu ambatan Allah maza da yawa, masu ambatan Allah da yawa daga cikin maza, sannan wazzakirati, da kuma masu ambatan Allah da yawa daga cikin mata. Sai Allah ya ce a wato ainihin wazzakirati a'addallahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah ya tanada musu wani gafara da sakamako mai girma a ranar alkiyama. Kaga kenan babu ibadar da Allah ya fi so a yi ta kaman zikiri. To dama mu Ahlus sunna ba yau aka fasa bai mana ƙarya ba a ce Ahlus sunna ba sa son zikiri, ba su yadda a yi ba, sun ce zikiri bid'a ne. Wannan ba gaskiya ba ne. Mu ne asalin zakirai, domin mu abin da ba mu yadda da shi ba shine zikiri ta bid'a. Domin shi addini gaba ɗaya ya gini ne akan abubuwa guda biyu. Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da haka, manzon Allah ya tabbatar da haka. Addini kamar yadda nake faɗi a kodayaushe ya gini ne akan al-ikhlas wal mutaba'a. Kuma kowane guda ɗaya aka samu matsala a kansa, addini Allah ba zai karɓa ba. Idan aka samu mutum yana da ikhlasi ba shi da mutaba'a, Allah ba zai ansa ba. Sannan idan aka samu mutum yana da mutaba'a amma ba shi da ikhlasi, Allah nan ma ba zai ansa ba. Abin tambaya, menene mutaba'ar? Sannan menene ikhlasi? Ikhlasi shine yin abu dan neman yardan Allah da tsarkake Allah subhanahu da Allah ce fa abudullaha mukhlisina lahuddin, ku bauta ma Allah kuna wato ainihin tsarkake shi. Wannan shine. To kaga da Allah ya ce ala lillahi dinul khalis, tsarkakakken addini na Allah ne, ma'ana duk abin da aka yi shi don neman yardan Allah to Allah nashi ne. Kamar yadda Allah annabi ya faɗa cikin hadisi yake cewa man kana, kamar yadda annabi ya faɗa hadisi yake cewa man kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi, duk wanda ya zamanto hijiransa yana yi ne saboda Allah, yayi ne saboda Allah da manzansa, to fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, to sakamakon hijiransa yana ga Allah da manzansa. Wa man kanat hijratuhu lidunya, duk wanda ya hijira saboda neman abin duniya ne, to fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi, to sakamakon hijiransa yana ga abin da ya hijira dan shi. Kenan yana tabbata mana da cewa ashe ginshikin aiki da karbuwansa a wajen Allah subhanahu wata'ala shine na farko ya zamanto akwai ikhlasi, ma'ana yi dan Allah. In zikiri za ka yi, ka nemi yaddan Allah subhanahu wata'ala wajen yin wannan zikiri. In sallah za ka yi, ka nemi yaddan Allah subhanahu wata'ala wajen yin wannan sallah. Haka nan in azumi za ka yi, ka nemi yaddan Allah subhanahu wata'ala wajen yin wannan azumin. Haka nan in sadaka za ka yi, ka nemi yaddan Allah subhanahu wata'ala wajen yin wannan sadaka. Wannan ita ce ake kira ikhlasi. Sannan sai mutaba'a. Ita kuma mutaba'a shine ya annabi yayi, ya annabi ya koyar da almajiransa, ita ce ake kira mutaba'a. Hadisi ne tabbata annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kaman yadda kuka ga ina yi, ku yi sallah kaman yadda kuka ga ina yi.
To tunda Allah ya ce wa aqimus salata wa atuz zakata, ku tsaye da sallah ku ba da zakka, warka uma'ar raki'ina, ku ruku'u tare da masu ruku'u. Da aka sauko da sallah dunkulallanta cikin Alkur'ani, Allah bai bayyana yadda za a yi ta ba sai ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Haka annabi ya kasa mana azahar raka'a huɗu, la'asar raka'a huɗu, magariba raka'a uku, isha raka'a huɗu, asubahi raka'a biyu. Kenan yin ta a yadda aka annabi ya koyar da ita, ita ake kira mutaba'a. Da daga ran da za a samu wani ya zo ya azahar raka'a biyar, kaga a cikin aikinsa babu mutaba'a, ko da yana yi dan neman yadda Allah ne, Allah ba zai ansa ba. Ko mutum asubahi ya zo mai da ita raka'a uku ko raka'a huɗu ko raka'a biyar, kaga babu mutaba'a dan bai yi ta yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi ba. To idan mutum ya yarda cewa azahar ba zai yiwu mutum ya yi ta kai raka'a biyar saboda annabi ya bata ne a raka'a huɗu, kuma tunda ya ce sallu karama ra'aytumuni usalli, to fa a sauran abubuwan ma wajibi ne a yi yadda annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi. To shine muke magana akan zikirin nan. Tsakani ga Allah, tsakani ga Allah, idan muna so mu gaya ma ƴan uwanmu, mu gaya ma junanmu gaskiya, maimakon mu abin da ya dace da kiyamun laili karatun ta natsu, shine zikirin nan Allah ya ce ayi, ya ayyuhal ladzina amanu dhkurullaha dhikran kathira, ya ku wanda suka imani ko ambaci Allah ambato mai yawa. Shin zikirin nan da Allah ya ce ayi, shin za mu yi shi ne a bisa ra'ayinmu da fahimtarmu, ko kuma a bisa yadda shi annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karantar da sahabbansa? Wannan karatun ina gabatarwa ne, ba wai karatu na fara ba, ban fara wannan gabatarwa ne dan ina so sai zuwa gobe insha Allah ta'ala zan gabatar da asalin karatu kan wannan matsalan, domin akwai asalin akwai hadisai ko hadisi ƙwaya ɗaya da su wa'innan mutanen suke kafa hujja da shi da sunan wai da shi ne ake zikiri ta bid'a, ai ta tsalle-tsalle, mutum ya sha tramol, mutum ya ɗauko ƙwaya ya narka ma kansa, ya tashi idan ya jajawur yana ambatan Allah, wanda ƙwayan da Allah ya ce kar in ka kana cikin maye kar ka kusanto masallaci, har bacci aka ce in za ka yi zikiri in kana bacci kar ka sake ka yi zikiri in bacci na nema ya ɗauke ka, saboda wannan baccin yana iya sabbaba kushewan hankalinka ka faɗa abin da bai kamata ba akan Allah. Don haka in kana jin bacci ka daina kai baccin. A wannan ba ne mutane ne za su ɗauko ƙwaya su sha, wai annabi ya ce wai ku ta ambato na har sai maƙiyan ce kuma haukata ne. Wannan ba daidai ba ne, ba addinin Allah ba ne wannan, ba addinin Allah ba ne wannan, wannan ba addinin Allah ba ne, ba haka Allah ya koyar ba. Saboda haka wannan shi muqaddima da na yi ke so in yi zuwa ga wayannan ƴan uwan namu, ƴan Tijjaniya, ƴan Kadiriya ne wanda suke zikiri ta bid'a. Wannan bugun ƙirjin da ake yi ana tsalle, ana kiran sunan Allah, ana kiran sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ba girmama ba natsuwa. Kuma Allah ya ce ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Zikiri, zuciya tana samun natsuwa ne da zikirin Allah. To kai kuma zakiru ka zo ka haukace, kana tsalle, kana ihu, kana hayaniya, wai a haka wai ka ce wai zikirin Allah kake yi. Tsakanin ga Allah wannan ba a girmama Allah subhanahu wa ta'ala ba. Za mu zo kan matsalar insha Allah subhanahu wa ta'ala zuwa gobe, sai mu tattauna ta insha Allah tiryan tiryan, inda wanda kuma yake ganin zai iya kare kansa akan abin da nake zo da shi na bayani, domin mu ba za mu amshi wani bayanin wani shehi wani ba, ko wani muridi wani, ko wani wane wane wane. A kawai shine abin da annabi ya zo da shi. Tamassak bi hablillahi wattabi'ul huda wala taku bid'iyyan la'allaka tuflihu wadin bi kitabillahi was sunan lati atat ar rasulillahi tanju wa tarbahu. Abin da ya faɗa kenan. Tamassak bi hablillahi, ka riki igiyar Allah, wattabi'ul huda, kanka bi shari'ar Allah, wadin bi kitabillahi was sunan lati, wadin bi kitabillahi, kai addini da littafin Allah shine alqur'ani, was sunanin lati, da sunnonin da suka zo atat, da suka zo an rasulillahi, daga manzon Allah, tanju wa tarbahu, zaka samu tsira sannan kuma zaka samu riba. Wannan shine kawai abin da ya kamata mutum ya makansa. Inda wanda yake gani yana da dalili ya zo da shi.
Wadi ƙofa a buɗe yake, amma muna gaya muku wannan abin da ake ba addini ba ne. Eh, baka da bambanci da ɗan taramol da yi tambili akan hanya, har hasali ma za ka ma iya fin shi laifi, saboda kana ambatan Allah babu girmama, babu natsuwa, da sunan cewa wato ainihin Allah kake bauta mawa. Eh, ba haka ba ne. Zuwa gobe ku biyo mu, wannan bayanin na yi so mun taɓa ne. Zuwa gobe ku biyo mu insha Allah ta'ala, za mu zo da gamsassun bayanai, gamsassun hujjoji insha Allah, tatattun bayanai, tsarkakakkun bayanai daga bakin carin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama da bakin sahabbansa, yadda suka ambaci Allah, suka yi ma Allah wato ibada yadda ya kamata. Saboda haka wani ba zai zo ya rena mana wayo ba. Su wa'inda suke rataya ma ɗaliban su tarbiya a waya suna bubbugawa, ai ba su kai su san aljannan ba. Ya kamata su fara yi wannan shehunan. Tunda nake ban taɓa ganin Ɗahiru Bauchi ya fito yana buga ƙirji da sunan yana zikiri ba. Manyan malaman su ba sa yi. Dr. Ibrahim Makarama ban taɓa gani ya fito ba. Kamata yayi, eh, Allah ya ce wasabiqu ila magfiratin min rabbikum, sabiqu ila magfiratin min rabbikum. Gaggawa ake, rige rige ake wajen neman. To amma muna ganin almajiransu da suka rataya macarbi a wuya suna yi, amma su ba sa yi. To law kana khairan ai ma sabaquna ilaihi, law kana khairan ma sabaquna ilaihi. Ya zama kenan haka. Allah subhanahu wata'ala ya shirye da mu, ya datar da mu, ya mana tawfiki, ya nuna mana gaskiya gaskiya ne ba mu daman binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu daman guje mata insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.